Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
‘Yan mata.
‘Yan mata ce mana. Haba ‘yan mata.
Ba gudu.
Ku yi haƙuri ku saurare mu mana.
Yau.
Kamar yaya za ku ba mu tsoro haka gaban mu ya faɗi, haba dan Allah.
Ku yi haƙuri.
Gaban ku ya faɗi, to ku ɗebe mana.
Ku yi haƙuri.
Ba ai wannan irin guduwa haka ai sai ku firgita mu.
Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri.
Akwai dalilin da ya sa kuka tun ɗazu muna tsaye da ku a can.
Yawwa, gaya musu.
Wato babban makasudin da ya sa muka biyo ko ba gaskiya ba?
Eh. Eh, ƙwarai ma.
Eh? Mun buɗe kamfani. Shago na ɗinki. Idan kika tashi yanzu ɗinki dama ɗinkin mu za ku ga muna yi taka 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 fa fa. Wallahi.
Ƙwarai ma kuwa. Hada na lantarki.
Kai.
Saboda haka yanzu muna yin kinga muna yin shi ga sirfani ga polis kuma muna aikin sama muna aikin ƙasa.
Muna yin aikin sama da aikin ƙasa.
Dudai,
Ƙwarai ma kuwa.
Wani irin aiki ne aka aiki sama daga ƙasa?
wane irin aiki ne wannan?
Muna yi mana aikin mata ne a yi sama da ƙasa.
Sunan ma kamfanin Jigishaja Fashion Design for Women Only.
A a a a a.
To kuma muna aikin kala-kala.
Ce gurin namu ne kenan.
Tabɗijan.
Eh.
Saboda haka yanzu idan kuka kawo ɗinki
Abun babba ne.
Sosai ma kuwa.
A babban lamari.
naku kyauta za mu muku, na ƙawayenku za mu muku rangwame.
Eh. Eh.
Kyauta fa ka ce?
A kyauta ƙwarai kuwa, kyauta za mu muku ɗinki.
Magana ta kamar dai da ɗan ƙanshi-ƙanshin gaskiya a
Ƙawayenku za mu muku rangwame ko ba gaskiya ba? Yaya kun amince za ku kawo mana ɗinki?
A tun da ka ce kyauta, mu mata da muke son abu kuma tun da ka ce kyauta ai za mu ringa kawo.
Ha, kamfanin Jigiriya Shajar kenan shine wannan Jigishaja.
Eh.
Kin taɓa jin sunan wani shago haka? A suna su na musamman ne.
Yau kun ji.
Babban shago ne.
Babban
Amma ina zuwa ɗan ku tafi.
In Allah da za mu ringa kawo ɗinki a yin Allah tun da aka ce kyauta ai ba wani abu.
Kafin ku tafi ai ba a ba ku haka ba ko ba gaskiya ba?
A ai mun ga gurin kawo ɗinki in Allah ya yarda.
A ai ba za a ba ku haka ba.
An ce kyauta abu?
Ba za a
Wallahi za ku ringa ganin mu.
bar ku haka. Haka.
Ka ce haɗa ɗan wani ihsanin kenan.
A sosai.
Tun kan ma mu ka ɗinkin?
Yawwa.
To, an gode.
Ga ɗan wannan balla mata balla mata balla mata.
To shi kenan zan bata. Ba wani abun Allah da za mu ka ɗinki. Ka ce da an shaguna ne wajen shagon naku.
To eh haba nan fage D1.
Eh, kuna shan kwana nan.
Ok, to shi kenan Allah da za ku ga mu.
Fage D1 da kun je dama.
In Allah da za ku ga mu za mu kawo.
Eh layin suka
Yau to ga da gida.
An jima to gida zai ji ƙawata bari mu fita.
biyu rubuto mai magi. Eh
Ka gani suke tafiya.
na gani. Wallahi kaga lurci ɗabiyan nan.
Nawa lafiya. Ta wace.
Lur to eh ba komai.
Eh, to Qur'an ta sai dai kai mara namar. Eh, wallahi dai.
Na ruwan ƙararrawa.
Kai. Haba, Alhaji, to kai ya ka gani yanzu? Wai mu bi su ne ko kuma mu koma?
Ai wannan yarinya da yake ganin ta ƙatu wannan in gaya ma je.
Wa alaikum assalam. San da zuwa. Ina kwana.
Lafiya.
Na gajiya.
Gani.
Lafiya. Dama ai kwana ya shi ka zo ka duba Suwaiba ba lafiya. Yau kwanan ta 4.
Yau kuma aka san ina da amfani?
Ka yi haƙuri duk waccan maganan a bata. Suwaiba da yarka ce. Wa zan kira? Kai ne abokin faɗan, kai ne kuma abokin shawara. Da wa zan yi? Da kai zan yi, kuma kai zan nema.
Hakin sa na ji kunya kuma ko da ke ko ba ke ƴata ce dole in kula da ita. Kun je asibiti?
Da me zan kai ta? Ko sisi ba mu da shi.
Baran jan samu mota sa kai ta asibiti.
To, godiya muke diya.
Amma duk Allah kafin mu dawo, duk Allah duk annabi a dan mata ko faro-faro ne ta sha.
To, insha Allah.
Sannu kin ji?
To,
Allah ya sauke. Sannu ko? Sannu. Duk Allah ko dan faro-faro ai mata duk Allah duk annabi.
dan soya ba. To, za ta sha.
Haba mutum ya ana ba shi ba sha.
Sannu soya ba. Allah ya sauwaƙa insha Allah dai za mu je asibiti a duba a ga jikin naki ko me yake damun kin ji? Ya haƙuri kin ji?
Mu tafi mana, kun wani tsaya kun wani jogo jogo da kun tafi.
A'a. To ke kuma ina kayan ankon naki?
Ah, Kun manta na gaya muku ban da kuɗi?
Shikenan, sai mu tafi a hakan. Tunda haka kika zaɓa ma kanki. Ke ba ƙaramar yarinya ba, amma ki tsaya kina wasa da damar ki. Kina mace, tunda Allah ya yi ki mace ai sai ki gode masa. Wani wahala za ki sha kuma me ya rage miki? Jari a hannunki?
Siyan kadara ya gagare ki?
Sai ki godiyan Ubangiji da ya yi ki mace.
Ni fa gaskiya na tsani irin wannan abin da kuke, na ce muku ba na so. Ba na so, ku daina mun.
Wani lokaci shi yasa nake gaya miki ni wani lokaci ba na son fa fita da ita saboda ta ƙi ta gane, ta ƙi ta waye yarinyar nan.
Ai ba za ki so ba.
Kullum rayuwar nan ci gaba ake kuma yaushe wannan ba wani abu ba ne fa abin da muke gaya miki nan kawai just normal ba wani abu.
Ku riƙe abin ku, ba na so.
Ka
Ku riƙe.
Ai ba wai ba kya so ba, mu muna so, in ke ba kya so ba zai yiwu ki dinga bin mu gaskiya a haka ba. Akwai matsala wallahi.
To ni dai a hakan zan tafi, sai ku tafi.
kin ga Talatu, abin da muke gaya miki taimaka miki muke ƙoƙarin mu yi.
To.
Kullum hanya muke nema mu saki a kanta wacce za ta kai ki, amma duk wasu ba kya ganewa, duk wani abu ƙanana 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 da kika fi ƙarfin su duk su zo su gagare ki. Wannan abun habu ba wani abu ba ne. An waye yanzu an zama ɗayan. Ni na rasa ma ya zan yi in fahimtar da wannan yarinyar ta shigo gari ta san me ake yi.
Ai ko ba zan fahimta ba. Ba zan fahimta ba, kun je mu je kawai.
Kai.
Ai wallahi da jari a jikina ba zan tsaya siyan kadara ya gagare ni ba, wallahi ba zai yiwu ba.
Allah ya shirye ku.
Amin.
Ai da nace ba zan bi ba.
Zo mu tafi.
Kawai.
A kai, daga hula ta kanka.
Wallahi.
Dalla malam, dalla ba kowa. Ba kowa, je mu
Kwa iya fitowa mu tafi.
Ku fito. Kai.
A'a. Ai,
Mu je. Kai.
hidima, hidima.
Kai. Gaskiya mun sha wahala. Ki sani za a yi? Wannan ɗinki na kyauta za a yi shi. Ki kawo guda uku ma. Kuma mu je mu raka ku.
Ai, ya nake jin zancen manaja.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
A'a. Waziri.
Malam Kabiru, barka da waziri. Na gajiya. Himma.
Lafiya lau.
Ina ga aiku tun da abin ya zo da abin nan za mu sallame ku ko? Inda ko ba gaskiya ba yaushe ne maulidi ne?
Jibi ne.
To Allah ya kai mu. In wannan.
To, an gode.
Yawwa. Da Allah a ƙoƙari a haddace salatu talali na ɗin nan.
To in Allah ya da mun gode.
Da Allah eh yawwa.
Sai
To, ku gaida gida.
Madalla. Ko da gida.
an jima. Mun gode.
Ki ƙoƙari ki haddace salatu talali na ɗin nan. Kin ji ko?
Na ce waɗannan da suka tafi su wane ne?
Tuwa.
Mutane ne kai na ruwanka.
Mutane ne mana. Maulidin su za a yi shine suka kawo ɗinki kuma suka gayyace mu maulidin, kuma muke ba su nasiha cewa su haddace salatu tanadina kuma shikenan dai zancen.
Bare ma kuwa. Mun ma kusan musu gama musu ɗinkin.
Amma abin da nake so da ku kullum ina ƙara gaya muku.
Haka.
Ya kamata a kullum ka dinga zama mutum, ka dinga kamantuwa da mutane na gari.
Gaskiya ne.
Idan ka kamantu da mutane na gari, in ka aikata alkhairi sai a ce kai ne. Amma ka kamantu da mutanen sharri, ka aikata sharri sai a ce kai ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne.
Ba alkhairi a cikin al'amuran.
A?
Abin so na riga na san ku, na kuma san su wane ne. A kullum abin da ake so mutum ya dinga kamantuwa da mutanen alkhairi, ya dinga aikata alkhairi. Ba kullum ka zama mutum mai sharri.
Gaskiya.
Kun gane? Wannan abin da kuke bai kamata ba. Allah ya yi muku baiwa, ya yi muku ni'ima, ya ba ku sana'a. Maimakon ku gode wa Allah a bisa sana'ar da ya ba ku,
A wa ga yi maka mun gode wa Allah ba?
ba ku gode masa ba.
A
Shi ne maimakon gode wa Allah kuka dawo kuke wannan fasadin ta bayan gida. Ku ne yau a ganku da waɗancan, gobe a ganku da waɗancan, jibi a ganku da waɗancan. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
la haƙila illa kaga zai kafirta mu.
Eh.
A kafirta kuma?
Ah, kafirta mu zaka mana. Ba mu san annabin bare ko ka fi mu sanin annabi? Ba ka fi mu san annabi ba wallahi, ba ka fi mu san annabi ba. Ko ka fi mu sanin annabi ne?
Ya ce idan har Kuka tabbatar da wannan mutumin fasiki ne. In har kuka gan shi da mata waɗanda ba ku yarda da su ba, to in kuka yi mai shaidar zina ba laifi. To ku yanzu kun zo kun ɗauko matan mutane, kun kawo su wani waje. Kun zo kun yi abin da kuka yi, kun zo kun sallame su, kuna cewa su dawo da daddare.
Waye gaya ma matan mutane ne?
Wannan ba aƙidar mutanen kirki bace, kuma ba aƙidar musulunci bace.
Ka gama?
Na yi muku wannan da safe, na yi muku da rana, na yi muku da dare, gashi yanzu ina ƙare muku. To tunda na fuskanci kuma ba kwa son gaskiya, ku Allah bai sa kuna son gaskiya ba.
Eh. Eh.
Daga wannan ni na rufe.
To da ka taka ji abin da zan gaya maka in ma baka sani ba.
Eh.
Ta aka ce abin da babu ruwanka baka san da shi ba.
Ba irin wannan ba.
Kaka shiga cikinsa.
Min husnul Islami mar'in tarkuhu ma la ya'nihi, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Amma ba irin wannan ba.
Jima kaga ka
Cewa aka yi marar aminkum munkaran.
Ƙarya kake, wallahi ƙarya kake,
A'a,
waye mun kara nan.
wallahi.
wallahi za a fasa kai. Wallahi za a fasa kai.
Saboda Allah ƙaramin yarinya fa na gan shi da ita. Yanzu shi ba zai ji magana ba kenan.
Ƙaramar yarinya.
Ƙaramin yarinya da bata san komai ba na neman magana wai ina ruwansa. Saboda Allah a ce mutum kullum magana ɗaya baya jin magana. Ai yarinya ƙarama bata san komai ba neman magana ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Yayi balbalin da faɗa wai wai na sa masa ido na wane ne saboda shi fa ba yaro ba ne ƙarami.
Yanzu nan?
Kuma duk abin da ake yi manya suna kallo.
Ba yaro ba. Kwarai kuwa.
Sai su zaci ma duk tare halin mu ne da shi.
An san ba halin mu ɗaya da shi ba.
Ha? Ha ba.
Amma ba gajiya za ka yi ba. Duk shawarar da hake bashi yana ƙin ji, wata rana sai ya nemo ka domin neman shawarar taka.
Ai na fuskanci kamar baya jin magana shi. Duk abin da ake gaya a duk abin da nake gaya masa ne baya ji. Kullum ba ma wanyewa lafiya, in dai zan gaya masa, in dai zan ba shawara to sai mun yi faɗa.
Wata rana zai ji.
Haba da Allah, ai ba kyauta wallahi.
To ya za a yi tunda Allah ya mutane. Hakuri za a yi.
Ni wallahi na gaji, wallahi na gaji da gaya masa.
Ci gaba dai za a yi.
Haba.
Ba za a haƙura ba.
Mu yake zubarwa da mutunci, sai a riƙa ganin mu kamar da haka muke.
Gaskiya ne. Haka ne.
Kaga mu je mu yi sallah.
Talatu, zo fito fito fito, dan Allah ki zo mu tafi, zo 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 Talatu.
Wai lafiya ki gaya mun mana me ya faru?
Me? A sai ciwon nan da Ummi take tun kwanaki yanzu muka je likita ya gwada ta.
Eh, na sani.
Tana ɗauke da cutar nan mai karya garkuwar jiki, kanjamau.
Ta ji sauƙi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga irin ta ko? Kin ga irin abin da nake gaya muku ko? Har kuna kiran ban waye ba, ban haɗu ba tun da bana bin ku. In na sa kaya ma har wani tsangwama na kuke, to ga irin ta nan. Yanzu wa gari ya waya.
Ita Ummi ce.
Ku dai ita ba tare kuke yi ba?
Ni na bari wallahi, duk wannan abun na riga da na bar shi, na bari, na bar shi.
Kin bari? Ai ba wai kin bari ba. Kawai ki je yanzu a ki je a yi text ɗinki a ga ke ya kike ciki kafin ki yanke mu kanki hukunci. Ga irin ta nan ana ba ku shawara ba kwa ji.
Dan Allah mu je mu duba ta, baki ga halin da Ummi take ciki ba, mu je a duba ta, mu je dan Allah mu je.
Allah ya ba ta. Yanzu kin san me? Girki nake yi yanzu. In na gama samu Talatu ta raka ki, in na gama na biyo ku daga baya. Dan Allah ya ba da lafiya. Ga irin ta sanda ake gaya muku shawara ba kwa ji. Allah ya kiyaye, Allah ya shirye ku, Allah ya ba ta lafiya.
Saratu,
Ya jiki?
sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Saratu, dan Allah ina so ku gaya ƙawayena su yafe mu. Dan Allah ku yafe min Saratu. Ba lallai in tashi ba Saratu, dan Allah ku yafe.
Ba za ki mutu ba Ummi. Ki yi haƙuri, duk wanda kika ga ya mutu to kwanansa ne ya ƙare. Ki share hawayenki.
Kada ki damu, mu in Allah ya yarda mun riga mun yafe miki. Su ma kuma in Allah ya yarda za mu faɗa musu. Ubangiji ma zai tada kafaɗinki.
Salamu alaikum. Ya sanin ku?
Yau sannu.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
To ya na ga ku kuna kuka, ita ma tana kuka. Hmm? Ai ba kuka za ku yi ba. Saboda cuta ba mutuwa ba ce ba ko? Ku ci gaba ta da addu'a, sannan kuma ku za ku kwantar mata da hankali. Saboda wannan ciwon baya buƙatar damuwa. Hmm? Kuma ba wai cewa aka yi dole kama da wannan cutar shikenan rayuwar shi ta ƙare ba, a'a. Wato in dai har za ta bi ƙa'ida Da kuma kiyaye da shari'in da za mu gindaya mata. Insha Allah a 'yan kwanaki kalilan in kuka wasa sai ta fi ku kyan gani. Abin da kawai ba a so shine kare ka'idan magani kuma rashin bin doka ko kuma wannan damuwar take ciki. Amma ku ci gaba da bata shawarwari, insha Allah za ku tawarar. Sannan kuma ina ba ku shawara da kada abin duniya ya ruɗe ku ko kuma soyayya ta samari. Saboda kun ga yanzu ga halin da 'yar take ciki. Da Allah ku kiyaye, ku daure har sai kun yi aure. Kun gane? Yawa, kuma sannan ku gaggauta yin auren. Yawa. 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 Insha Allah ita ma za ta samu lafiya.
To Allah ya ba ta lafiya.
Amin, amin.
Na duba ka shago ban ganka ba.
Eh, na dan fito ne, wasu yadi duka zan je in karɓo, to kuma na je ma ban sami wanda zan karɓi yadin a gurin sa ba.
Mara jin maganan nan shine aka kai asibiti yau kwana 3 kenan.
To ai ni ban sani ba.
Wallahi ni ma yanzu na ji, saboda ka san sai mu yi sati wata kwana sati 2 ba mu haɗu da shi ba.
Inda na sani banda abun ka ai tuntuni da mun tafi. Kuma dubiya ma ai lada gare ta. In an je an duba mara lafiya kamar an samu lada ne.
Tabbas haka ne.
Sha tuntuni nake cewa je ga likita tunda ciwon sa bai zafi ba. Nake cewa a mashashara ce ai waye waye janta ce waye shi dai, to kaga dai kuma gashi.
Yanzu kwanansa 3 yana can.
Wai to Allah ya bashi lafiya. Yanzu mu je shago, rufe shago sai mu tafi asibiti. Mu je?
To za a yi to mu je.
Mu je shago.
Likitan yana shigowa da ya gama rubuce-rubucensa aka gama gwajin wani abubuwan kawai sai ya ce ga ciwon da yake jikina. Na nuna masa na ce dakta ba wani taimako da za a yi min a cece min rayuwa ta ce ina ai dama ita wannan ciwo dama da ka same ta shikenan sai lahira.
To baka ji takenta ba diga da tebur. A ka yi haƙuri, na san ba za ka ji daɗin abin da zan gaya maka ba da zai fito kai daga bakina. Ba zan gaya maka ba ne don ina jin daɗin wannan ciwo naka. Ina gaya maka ne saboda kai ba mai jin magana ba ne. Dama Ubangiji ya ce kar ka kusanci wannan harka, kai kuma ka je ka kusance ta har da zaƙalƙalewa. Saboda haka yanzu ga irin abin da ya same ka nan. Sai ka ce a bakin ciki muke ma neman magana saboda Allah ya baka customers, wane ne kana da farin jini a gun mata, waye waye, to kaga illar abin.
Aka sai aka samu.
Wai wani irin akasi? Sai fa ka tafi.
Ita ma wacce abin ya samu da ita aka sai aka samu ne. Ta zo ni ki saurarta tana juyawa sai wani abu ya dinga fitowa tana zi sai na bita shi ne sai na yanzu ga ziɗin sai kuma mai sai shu ke to kuma to ga shu kuma kai jama'a da Allah da Allah ba abin da ke so da ku ƴan uwana da abokan arziki ku kewaya ku gaya musu su yi mun haƙuri su yafe min abin da ne musu.
Ina binta ko ziɗin ne sai ya dawo kanka. Sai ga shi.
Ko da ma Allah ya faɗa, idan ka ga alhairi daga gare mu ne, idan an kaga aka san haka to daga gare ku ne.
Na mata lahira ko baƙa ce ko fara ce ko shuɗiya ce ko alkashi ce wa ya sani.
Ko koriya ce, ko algata ce,
Kai ka dai ka ji
Allah sa mu ji mutum fara ce.
ma ka san duk wanda aka ce ga har ga ciwon da yake tare da kai, to mutum ka gaya mun saƙon ka ma ji zai kamar ga ka gashi baya ƙauna.
Ba a ɗauka ta tuntuɓe abokina
ko ta aski,
Ko ta aski.
ko ta tuntuɓe ko ta aski ko ta hamma.
ko ta yankan farce.
In mai ita ya hamma ka kana kusa da shi za ka ɗauka. Shi ne cika sani ko ba ta na ɗauka ba.
Ƙarya kake ta yankan.
Sanu, Ras, zo.
Yawa. Me? Menene?
Ka zo mana ka ji, zo.
Ka shigo mana shagon baƙonka ne?
Ba baƙo na ba ne, shago na ne, amma zo, zo ka ji.
Ya aka yi?
Kai, ne ma ba ai ba. Zo ka ci.
Menene?
Zo kai dai ka zo mana, zo ka ci, zo ka ci. Kai me saka ba ka san cin gaban zance?
Eh, ya me ya faru?
Ka san dalilin da yasa nake kiran ka?
A'a.
A'a, to tun da kaga na zo ina ta kiran ka, ina so ka bar bakin cikin shagon nan ka zo na, ai ka san akwai dalili.
To sirri ne kenan?
Sai gundume ma kuwa kuma akan me yake?
To me ya faru?
Ina Bosho babban tela.
To na ji.
Ba shi da lafiya.
Me to?
Aka kai shi asibiti.
Allah ya sauƙi, malaria ne.
Ko ma menene da likita ya gwada shi? Ka san me ya gano?
To, me gano?
Kanjamau.
Eh?
Ƙwarai ma kuwa.
Kai to?
A me haka? Ai naka ne.
A wallahi na kai ne.
Kai ba kai ma tela ne ba.
Wallahi tallahi, a wallahi tallahi na ne.
Wai ba kake aiki ba? Ai kai
Daga yau wallahi na yi bara'a.
wace irin bara'a?
Daga yau na daina wallahi.
Sai wace irin bara'a?
Wallahi tallahi na tuba.
Wannan tafin da kake gani ba zai ƙara komai ba, zai rage komai ba.
Eh.
Abu ɗaya za mu yi, mu yi maganin abin nan, wai kayi bara'a ka bar tela duk a banza. In dai har ba barin wannan halin namu muka yi ba, to wallahi tallahi a banza. Kuma ka san dai mu ma akan hanya muke. In ba kayanka.
Ha. A an gode, wallahi na daina.
Ras.
Wallahi tallahi na daina.
Ras.
Tab dijan.
Ras.
Kai!
Ras.
Kan.
Eh, jamau.
Kan.
Jamau.
Kai!
Wallahi kan jamau ne.
Tab.
Yanzu yana nan kaga.
A wallahi na yi ritaya.
Kansa ya zama rushe shi.
Na yi ritaya yanzu wanda likita za mu je auna mini ni gaba ɗaya kan na ya fara ci.
Ai dole sai an auna mu ma mun gani.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Abin da ya kashe Brad kenan.
Abin da ya kai shi kenan, kuma shi ma biye biyen matan nan ne kawo. Ya ce zai yi tela, ba ma telan ba ne ba, faci yake yi.
Aka taɓa kama min kai ko?
Eh, na to amma yanzu me zan kawo maka?
A taɓa ya ka gaji ya ƙara kauri a Kanada.
Girma? Ka to ni dai gaskiyar magana ba abin da zan iya maka idan har zaka bi shawara ta, wallahi mu bar abin nan. Bayan mun bar abin nan ko mu je a gwada mu. Wai na zaka?
Eh?
Shawara nake ba mu.
A'a to ai ni ban ƙara koma shagon ba, daga yau na yi ritaya gashi.
A'a a'a a'a, wallahi wallahi ras ba zai yi ba.
Dan Allah ka ci gaba, Allah ya rufa mana asiri. A wallahi tallahi sai ka ci gaba.
Allah wallahi baka isa ba, Allah ba zai yi ba.
Wallahi tallahi wallahi ba haka ba zai kai wallahi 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 tallahi wallahi kan na ci gaba.
Kai wallahi wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. A ya zaka yi mun haka?
Wallahi na yi ritaya, na yi ritaya, a wallahi na yi ritaya.
Ba ai kai tela ne, wallahi ƙarya ne. Kai wallahi ƙarya ne, wallahi.
Wallahi wallahi na yi ritaya.
Wallahi ƙarya ne.